Ba shakka mutum zai ji ba daɗi. Tunda ka yi shiri, ka yi niyya, kuma sannan matsayina ma ina ɗalibi, da ɗan dai shirin da zan yi dai. Cewa tunda ina da sha'awar na je, sakamakon dai mutum yana da ɗan sana'a dai da ba za a rasa ba mutum yana yi. To ka ga har Allah ya hore kai tanadinka kuma ka je ba ka samu, dole za ka ji ba daɗi.
Ka sassanar wa mutane cewa za ka je, ka san wani shi zai sanar, wani kuma zai bari sai dai.
A ni kawai a gida dai na ce Na nemi izini a gida na in biya ko kan biya. Kawai shi kenan. A gida na nema izini da na yi na iyaye. Tunda wataƙila sa iya ban shawara ne wani abun daban. Suka ce a'a, in dai da dama a je a biya. Shi kenan.
A lokacin shekarun ka nawa?
82 ko?
82, eh.
82, kaga kana magana a 20, 21 haka.
Kana da aure lokacin?
Ba aure. Ba aure ma. Ba aure.
Kana matashinka.
Eh mana.
A lokacin to matasa suna zuwa hajji ba aure?
Suna zuwa, har yara ƙanana da ana tafiya da su.
A yaro ƙarami shi za ka ce jan shi za a tafi da shi.
Ma'ana wanda suke ‘yan matasa haka. Ai shi na gaya ma, sai ga wani ya kulle gida ma. Da shi da iyalin kaf. Don haka ba za a rasa ƙanana ba, za a rasa kuma ‘yan matsakaita ba.
Yana nufin matashi wanda yana da sana'a kuma zai iya biya ma kanshi. A lokacin matasa suna zuwa sosai ba
Suna zuwa. Domin da ai sha'ani ne na dama da kuma inda mutum baligi ne mai hankali. To kaga ya zo zai biya, ba wani abu. Za a ba shi dama ya biya ya kama hanya ya tafi.
A lokacin kaman za ka kimanta a lokacin nawa?
A shekarar na ga kamar 7,000 ne. Aka ce za a biya. 7,000.
Naira 7,000.
Eh, 7,000.
Da kuɗin waye da masauki da waye duka gaba ɗaya.
Eh, duka, zuwa dawowa, Zuwa da dawowa. Nawa ne jirgin ƙasa? Allah na tuba. Lagos naira 50 ne.
Naira 50.
Naira 50 ne zuwa Lagos.
Ya Mustapha, ka san wannan lokacin? Eh. Malam, muna marhabin da kai a cikin shirin For Africa Podcast.
Ahlan wa sahlan.
Shiri ne da yake tattauna batutuwa masu muhimmanci, sannan kuma abun a buɗe yake. Zan ce wannan shine karon farkon shigowarka a cikin shirin. Don haka kuma ƙofa buɗe take har ila masha Allah, insha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Amma sai dai wannan da yake shi yana da alaƙa da maudu'in da za mu tattauna na hajji. To sai muka ɗan taƙaita lokacin. Amma za mu yi episode fiye da ɗaya insha Allah.
Ba komai. Allah ya ba mu dacewa cikin abubuwan da za mu tattauna.
Muna marhabin da kai. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. To nan za mu mai da hankali akan tattauna irin labarukan da suka faru a lokacin da mutum ya je hajji, kafin ya je, labari da ya ji cewa zai je, labarin shigarsa jirgi, zuwan shi ƙasa mai tsarki, sawa'un ya sauka Madina ne ko Jidda, shigan shi harami da ya ga Ka'aba, me ya ji, haɗuwa da mutane mabambanta, ƙabilu daban-daban, ƙasashe daban-daban, da kuma matsayi daban-daban masalan da ya haɗu da su, da kuma irin hawan Arfa, wani irin labari kuke tuna, musamman ma idan muka koma can bayan hajjin ku, tun da zan ce shekaru aru aru.
Ta ɗan kwan biyu.
Shekaru aru aru da aka yi hajji, shin hajjin wancan shekaru na baya da na yanzu, me bambancin shi, sauƙin da ake da shi, da kuma irin wahalan da ake da ita a da masala. Insha Allah wannan abubuwan za mu tattauna in Allah ya yarda.
To Allah ya ba mu dace.
Amin, amin. Amma kafin nan akwai wani tsokaci da nake so kai, wani labari da yake ya yaɗu a social media kwanan nan. Wani na wani bawan Allah sunan shi Amir a Libya ne abin ya faru. Kusan kwana 3 dai da suka wuce nake gani. To da ya zo filin jirgi zai je hajji cikin tawaga, aka ce yana da matsalan fasfot. Da haka ya haƙuri amma za a gyara mishi. To kafin a gama sai lokacin jirgi ya yi, jirgi zai tashi, aka rufe ƙofa. Su masu tuƙin jirgin aka ba su haƙuri, aka ce to da Allah su yi haƙuri an gyara a buɗe ya shiga, suka ce a'a. Jirgi ya tashi. Suka ɗan yi tafiya kaɗan ya dawo an samu matsala. Aka ce su buɗe, suka ce a'a. Aka gyara matsala suka tashi.
Suka sake dawowa kuma da bayan sun tashi suka samu matsala suka sake dawowa. To dawowa ta bin ne mai tuƙin jirgi ya ce gaskiya kaftin yanzu ba zai yi ba. Yana ganin matsalar nan kamar wannan Malam Amir rashin ɗaukan shi ne ke kawo musu matsala. Kawai sai suka buɗe aka ɗauke shi kuma aka tafi da shi. Tafiya ta miƙe Lafiya lafiya aka je Madina.
Jirgi lafiya lafiya.
To malam, a nan Hausa da suke cewa haji kira ne masalan. Ko da kuɗinka sai da rabonka.
Gaskiya ne.
Ko baka da kuɗi in kana da rabo za ka je.
Haka.
Ya ingancin wannan maganan take da kuma ma'anarta, wani kallo kake mata?
Hausawa suna faɗar wannan kalma, ma'anar ba shakka za mu ce tunda ba nassi ba ne mu ce ingantacce ko ba ingantacce ba, to amma ma'anar ma'ana ce mai kyau saboda tajruba ta rayuwa, gwaji da abubuwan da suka faru a baya daban-daban ya nuna haka. Mu ajiye shi wannan tunda abu ne da ya faru yanzu, amma idan muka ɗauka baya za mu ga wasu suna da hali ɗin, amma da yawa sun yi ƙoƙarin su samu zuwa hajji ba su samu zuwa ba. Wani saboda wani dalili nasa yana ganin a ba yanzu ba, sai nan da wani lokaci. Misali, za ga wani ya samu dama, maimakon zuwa hajji sai ce a bara na yi gida misali, bara na bari sai na jari na ya ninka ninkin ba ninkin. Ya samu ya gama wannan sai ce a bara in fara kai mahaifiyata. Ya kuma samun dama ya ce bara babana ya fara zuwa. To sai ka ga duk wannan damammakin sun zo, shi in Allah bai nufa ya je ba, sai ka ga me wani dalili ya zo kuma shi kenan damar tafiyar ta rushe. Wani kuma haka kawai dai zai ta ja, ya ta ja, ya ta ja. To sa'an ga wanda ya zauna a Saudiya ya ga wanda suna zaune a Makka.
A cikin Makka ma.
A cikin Makka. Wasu suna zaune a kewayenta, wani suna zaune a Madina. Amma har tsufansu ba su yi aikin hajji ba. Wani ma a ƙarshe bai yi ba saboda tsufa ya zo ko girma ya zo, sai dai a ce a biya wani ya je ya masa. Amma shi a kan kansa bai je ba. Wanda wataƙila mota kawai zai shiga ya je. Amma saboda Allah bai rubuta masa ba, bai kiran bai zo masa ba, ko in ce ba kiran shi bai ansa kira ba, tunda an ce inda da Allah Annabi Ibrahim ya kira, an ce duk wanda ya amsa wannan kira a alamin zarri zai samu zuwa. To wataƙila shi bai amsa ba. Don haka sai ga yana wannan ariyar amma bai samu tafiya ba. To wani kuma ba ko ɗari, wani dalili sai ya gifta, sai ya zo sai ya ga ya samu tafiya. Ko shekara 3 nan da suka wuce, wani mun yi hajji da shi shekara 3 nan da ta wuce. Ya ce kiransa aka yi Abuja. Ya ce bai san kiran ba.
Kun bai da kawai kira aka yi, bai san dalili.
Kiransa aka yi, Je ya san dai mutumin babba ne kuma yana da hali da sai ya ce kana da passport? Sai ya ce ba ni da passport. Kirkir rubuta takarda ya ce ungo je ka immigration. Ai ma passport. Ai kai masa passport. Kafin passport ya fito, ce yana nan a Abuja. Sai dai aikawa gida da cewa fa gashi. Sai aka ce ai kuma tafiyar ku ta zo.
La ilaha illallah.
Ya ce fa shi gidan da bai koma ba daga Bauchi yake. Ya ce Bauchin da Bauchin da bai koma ba ke.
Bai ma koma gidan.
Sai saƙo ya aika musu da shi.
Ya salam, ya salam.
Wannan mutumin ya ɗauko wani abu ya bashi ya ce aikawa da iyali.
Ajib.
Ya kama shekara 3 da ta wuce tare muka yi haji da shi.
Ajib, ajib.
Haka kiran ya zo ba ko ɗari, amma da Allah ya yi zai tafi a wannan shekara ya tafi.
Allahu akbar.
To haka can baya an samu wasu bayan Allah da suna da yawan biya wa mutane hajji. Akwai wani ana ce ɗan malam ne dai ƙarshen sunansa. Akwai sunan na farko. Wani asalinsa mutumin Jos ne kuma ya zauna nan Kano. Allah ya masa arziki a nan. Yana da yawan biya wa mutane hajji.
Idan ya yi sallah masallacin kusa da gidansa, in ya gama shirinsa sai ce a rufe masallaci.
A masallacin ba ma na gidan shi ba, kusa da gidan ko na gidan shi ne.
Kusa da gidansa ne. Kusa da gidansa A kusa da gidansa. Sai a ce a rufe ƙofa. Wanda irin wasu wasu sun ɗan sallah kamar asuba, saboda ya san dai galibi asuba 'yan unguwa ne kuma maƙota ne.
Sallar asuba ko
Dan yana daga abin da ma aka faɗa, aka ce maƙocinka wanda kuke sallah asuba da shi. Alamar kusa-kusa kuke. Gidajenku suna kusa. Shikenan irin an ɗan lazimi ɗan abun nan ɗin nan, wanda suka rage a masallaci sai ce a rufe ƙofa, sai ce a rubuta sunayensu.
Duk adadin da yake a cikin masallaci.
Wannan nan an irin wasu sun furfuta, an yi lazimi, wasu sun rage, ana lazimi ɗin nan wasu, shikenan sai ce a rubuta sunaye. Aka rufe ƙofa, shikenan wa'annan ya riga ya biya musu.
Allahu akbar.
Kaga wani bai wayi gari da me ba?
Ko niyyar.
Da niyyar ma Yana da ba ma tunani a ransa wannan shekarar zai je hajji, saboda ba shiri, ba hali ba. To amma da yake Allah ya kira shi kuma ya amsa a alamin zarri, ma'ana Allah ya kira shi zai yi a wannan shekara, kaga sai ya samu tafiya.
Allahu akbar.
To don haka ma'anar mai kyau ce cewa wanda Allah ya rubuta masa zai haji ko ba ko ɗari zai, sai ga sababai da yawa. Ai mun gani yanzu da yawa wasu ba kuɗi ai suke zuwa hajji.
Gaskiya ne.
Ai har yanzu ma wasu da yawa haka irin su ɗan kabo. Za ga wasu ba zato kawai sun aika musu da tikiti.
Da tikiti.
Tunda sannan a lokacinsu ba international passport ake tafiya da shi ba. Wasiƙa ce wanda abin nan ɗin alhazai ne. Passport ɗin alhazai. Shikenan.
Ka wanda tafiyan ne za ka yi, in ka gama shi kenan ya gama.
Yawwa, in aka je hajji aka dawo ya gama aiki. To kaga kawai tura hukumar alhazai da sunayen, sai su fito musu da wannan passport.
Takardar.
Shi kuma ya riga ya rubuta sunansu, zai ba su tikiti. Kawai su zo su shiga jirginsa su tafi. Irin wannan da yawa. To haka wasu hukumomi ne ba zato za a ce an biya mutum kaza. Wani a musabaka suka yi ba zato. Za a ce wanda suka ci na ɗaya da na biyu an biya musu.
Wani a wurin aikin su masalan ce abun nan.
Wani a wurin aikin su a ce ma'aikata an ba ta mutum ɗaya, a zo a yi ƙuri'a.
ma'aikata. Kawai sunan ka ya fito.
tafi. To irin wannan ana da yawa. Kaman wannan shekarar an je gidan marayu. Gwamna a nan Kano misali ya ziyarci gidan marayu. Sai ce marayun nan matasa baligai ya ba su kujera mutum kaza.
Ya salam, ya salam.
Marayu? Ba zato, ba tsammani.
Ba zato ba tsammani.
Na nauyin mutum kaza za su tafi hajji. To kaga kiran Allah ne, Allah ya kira wasu.
Akwai labarin wani bawan Allah shi ma da aka ban, yake cewa su ko ina daga nan Kano ne za su tashi, amma a Sokoto can ne adda jirgi na ƙarshe da zai tashi.
Na ƙarshe.
Ya tashi yana sauri, ya haɗa iyalan shi, ina ganin mata haka, a tafi, a yi sauri. Su matan ma bai ma bari ko abun nan su gaisa da su yi ban kwana da maƙota ba, dangi da sauransu, aka ɗau mota aka tafi.
dangi waye, saboda tafiya ta zo.
To ana zuwa can, kaga shi yana sauri a tafi. Sai aka ce shi yana da matsala a passport ɗin shi. Passport ɗin shi. Aka ce to matan su ne suke da daman duk su wuce.
Su su wuce.
Shi ko bai samu wuce ba shi da yake gaggawa.
Aka ce. To kuma wannan shekara bai samu.
Wannan shekaran bai samu tafiya ba.
To kaga Allah bai kira shi wannan shekarar ba.
Ya salam.
Duk da cewa shi ne ma da tafiyar komai da komai nasa ne.
Da tafiya. Shi ne jagora.
To duk shekara sai wanda Allah ya nufa.
Ya salam.
Misali shekara ukun da ta wuce, ko? Da biyu an sa wani doka, duk wanda ya haura shekara 70 ba zai je aikin hajji ba. To da yawa hukumomin shugabannin hukumomin alhazai, daraktoci na hukumomin alhazai ba su yi hajjin wannan shekarar ba. Saboda Eh mana.
Daraktocin ma. Da yake shekarunsu.
Shekarunsu sun haura. Irin wanda su ne dara abin nan 'yan hukuma alhazai manyan.
Irin Umara'ul Hajji za ka ce ko?
Da su irin su Umara'ul Hajji. Ai a nan wannan shekarar dama kusan ba Umara'ul Hajji saboda shi shugaban ƙasa ya soke. To kaga duk da yawa suna hukuma alhazai amma ba su je ba.
Samu zuwa ba.
Sai da aka gama suka yi bizan international suka tafi, suka je domin su ci gaba da aikinsu na aikin alhazai.
Ga dai suna da dukkan ƙudura da istita'a.
Sun ba wa mutane da yawa kujera.
Amma
Abokan arziki da wanda suka yi wa hanya ko aiki ko wani abu, duk sun musu hanya sun tafi. Amma su wannan shekarun sun tsare su.
Tai malam, a nan duk da abun yana da kamar matsala ce fiqhiyya zan ce ko? Wani zai iya maƙalewa da wannan matsalan kuma yana da akwai kuɗin, akwai damar, akwai waye da sauransu. Sai ya tsaya ya maƙale akan cewa ai hajji kira ne. In bai kira shi ba, ba zai je ba.
To ya yi ƙoƙari? Sai mu ce ka yi ƙoƙarin tafiya? Misali yanzu wannan wanda shi a ɗauka wancan mai iyalin nan, bai taɓa zuwa hajji ba, ya ƙoƙari zai tafi. Kaga ya yi shirin komai, sai aka tare shi saboda an samu matsala. Sai ce me? Sai ce a na yi ƙoƙari na, Allah ne bai kira ni ba. To amma wanda bai zauna ga kuɗin cike a jakarsa, amma bai yi ƙoƙari ba, bai je ya hukuma alhazai ba, ya ce bara in biya ba, ko ya biya a ce a'a ai ka shekarunka sun yawa kamar inda ya faru a wata shekara, ko kuma a'a kana da wata matsala ta ciwo ko ta wani abu da zai sa ba za ka tafi ba.
Ya ce kuma Allah
To kaga ba shi da uzuri wannan. Amma idan akwai wani dalili da zai tsare shi, ko na rashin lafiya, ko fasfo ɗinsa yana da matsala, ya tafi ya yi shi ya ma shirya aka tare shi, ko jirgi ya tafi ya bar shi, to kaga duk wannan sai ya ce eh, Allah ne bai kira shi ba. Amma bai yi ƙoƙari ba, kawai yana zaune ga kuɗi jingim, kamar yadda da yawa 'yan uwa Fulani misali, duk da dai su ne ma alhazan. Su wayannan su ne alhazai ma, su suka fi yawan zuwa.
Ka duba hotunan da ake ta yawan yaɗa, za ga masha Allah.
Su ne alhazan.
Fulani.
Dama kuma su ne alhazai. Ai dama da manoma da Fulani su ne alhazai na sosai.
Wai abin nan kafin mu wuce malam,
Sai 'yan kasuwa da ba a rasa ba.
Kafin mu wuce, na ga wani clip na Malam Abdullah Gadon Ƙaya. Yana kuka irin rashin alhazai suna tafiya kuma ba sa sanin me ya kamata su yi a aikin hajji. Shi ne ke cewa ya haɗu da wani ɗan uwansa Bafulatani, wai ya ga wata mace masha Allah, sai ce ita ce Nana Aisha.
Eh, ya ga wata wai kyakkyawa ko?
Suna yawan zuwa gaskiya, eh.
Rashin sani. Kaga matsala ce ta rashin wayewa da rashin sani.
To yanzu ai shine malam za ga cewa da yawa wanda suke zuwa hajjin sai ga kamar irin can wanda suke ƙauye ne, makiyaya, manoma da sauransu mafi yawa za ga su ne.
Ai in dai alhaji ne tsantsa, to wanda ya ɗebi kayan ajiyu, kuɗin ajihunsa ya zuba, to mafi yawa manoma ne da mafi yawa makiyaya Fulani da kuma manoma. To amma matsalar bana Fulani sun fi yawa saboda me? Saboda manoma sun samu matsalar faɗuwar darajar kayan abinci. A kayan abincin an yi shi alhamdulillah, amma kuma darajarsa ta faɗi sosai, wanda ya sa cewa suna ganin in suka ɗiba su ce su siyar, to kuma an faɗi da yawa. Ko kuma ba zai kawo kuɗi da mutum zai biya miliyan 8 da wani abu har ya tafi aikin hajji.
Har ya tafi aikin hajji.
Wannan shi ne ya sa manoma suka yi ɗan baya, Fulani suka fi yawa, tunda har yanzu dabbobin su suna yin daraja.
Kenan rashin kiranka a hajji shine ka yi ƙoƙarin gwada tafiya. Baka samu tafiya.
Yauwa, mutum ya iya ƙoƙarinsa, ya je biya, an sanar yana da kuɗin da zai biya ya je biya, to ya biya, ko kuma a wajen biyan a samu wata matsala, ko ya biya a samu wata matsala da ta hana ya tafi, to kaga sai ce Allah bai kira shi ba.
Iya ƙoƙarinsa.
Amma yana zaune ga kuɗin hajji tsagwaro a tare da shi, bai ƙoƙarin ya je ma ya tambaya ya ake biyan kuɗin hajji ba. Ballantana ya ce ai na samu matsala kaza, ko kuma a'a ya biya ɗin amma wajen tafiya an samu matsala kaza. To kaga ba shi da wani uzuri ya ce Allah bai kira shi ba.
Amma nan maganar da kai cewa wani zai ce bari in kai mahaifina, bari in kai mahaifiyata, bari in kai kaza kaza kafin ni na je. Idan na samu daman zuwa, ni ne ya kamata in je farko kafin in kai wanda nake ganin cewa ya kamata in kai.
To ita shari'a gaskiya ta yi magana da mai iko ne. Yanzu waye ya samu iko?
Shi ne adda
Shi ne ya samu iko.
Ba zai gabatar da mahaifin shi ko mahaifin shi.
Ba zai Shi ya samu iko. Haka shi ya kamata ya sauke faralinsa.
Mahaifinsa a baya wataƙila bai je ba saboda bai sami iko ba. To yanzu shi ne ya sami iko, sai ya sauke da in ya so daga baya, wanda kuma bisa biyayya da neman albarka ta iyaye, to kaga sai ya gabatar da kuma iyayensa su ma sai su je su sauke. To kaga domin shi shari'a ta yi magana da shi. Cewa me wanda ya sami iko. To don haka shi ya sami iko, don haka kaga shi ne me shi ne ya kamata ya je ya biya.
A nan waɗansu kan yi maganganu akan waɗanda suke zuwa hajji fiye da ɗaya. Ya je sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Sai ka ji ana cewa ai ta ya zai dinga zuwa hajji ya je umara, alhali ko ga jama'a nan suna cikin wani hali na rashin abinci na waye da sauransu. Maimakon ya je ya kashe wannan kuɗin a umara ko a hajji, ya kamata a ce ya kasu ya zo ya taimaka ma talakawa.
To ya danganta ga shi inda yake da kuma yanayin da ake ciki. Inda yake da yanayin da ake ciki. Misali, maimaita hajji ɗaya, biyu, uku da wasu dalilai ba laifi ba ne. To amma sai mu dubi shi halin da yake ciki da kuma yanayin da ake ciki. Idan ya zama yana da hali, zai iya ciyarwa ɗin kuma zai iya zuwa. To kaga ba laifi. Sai ya ɗebi wani ɓangare na dukiyarsa ya ciyar da abin da zai iya, ba a ɗora masa duk sai ya ciyar da kowa ba. Sai ya yi abin da zai iya gwargwadon hali, wannan kuma don samun wani lada kuma na daga Ubangiji. Shi kuma ce wannan kuma bara na je ni ma in ƙara aikin hajji ko na ƙara yin umra. To sa'annan ya danganta ga yanayin mutane. Idan ya zama ɓangaren da yake suna cikin buƙata da tsanani, to kaga a nan ba shakka in ya je hajji kansa ya yawa. To shi kullum kuma sadaka wacce take mai ta'addi, mai tsallakewa zuwa wani, to ta fi alkhairi ga mutum. Saboda khairun nas anfa'uhum linnas. Mafificin mutane wanda ya fi amfanan mutane. Idan ya ba da taimakon abincin nan saboda ga jama'a da yawa suna halin tsanani, to kaga zai samu ladan ciyarwa, ya samu ladan sadar da zumunci, wanda ya bawa ya ci da iyalinsa, shi haka dai abin zai yaɗu. To sai ga alkhairi ne mai yawa a tare da shi. Ba shakka idan aunawa za a yi, to gwara ya gabatar da wannan ciyarwa. Saboda me? Saboda ga jama'a suna cikin buƙata. Musamman abin nasa takaitacce ne, kamar inda wasu suke yi ko ta halin ya sai sun tafi wannan umra ɗin da azumi, saboda abokai suna zuwa a can muke haɗuwa, ko kuma a bara mu yi gasa, ko kuma a can ai can ne saboda gwamna zai je ba da hannun ganinsa a nan, a can zan samu ganinsa.
In abun ya koma kamar gasa kenan.
A minista wane lallai nan ba lallai in gan shi ba, amma can a arha zan gan shi. Wasu duk galibi ya can za mu iya haɗuwa da wane da wane da wane da wane. Kaga wasu Allah shi ya san zuciyarsu, amma dai za ga wasu dai akwai ɗan ƙanshi ƙanshin shigen irin waɗannan abubuwa ɗin.
Ba wai ba wai
To wasu kuma tsabar gasar ce, saboda mun saba zuwa, da haka da yaya zai je ko da bashin kamfanin traveling agency ne sai ya haɗa, ko kuma da roƙon Alhaji wane ya biya masa daga cikin abokan arziki sai ya biya masa ya tafi. To kaga ba a ɗora kai, wannan ɗora kai ne. Da yayi wannan gwara ɗan abin da yake a aljihunsa ya zo ya yi wannan sadakar da shi ta fi masa amfani. Tunda ba na farko ba isasshen hali, na biyu kuma ga wasu mabukata a tare da shi. To ya zo ya ci da su ya fi masa wannan. Domin wannan sadaka ce mai tsallakawa zuwa wani, muta'addi. Ta bashi.
Ko laifi ma ka yi, in aka ce ka yi kafara, daga cikin kafara akwai ciyarwa.
To, da yawa.
Saboda yana ta
Falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Fi yawmin zi masgaba, rana mai yunwa. Yanzu halin da ake ciki kenan. Rana mai yunwa ake ciki. Wanda baka zato sai ga ya zo neman kwanon shinkafa. Saboda ya kwana ɗaya biyu bai samu ba. Ga ma'aikatu suna koran ma'aikata, kamfanoni haka. Matasa da yawa an sallame su daga aiki.
Ba aiki.
Wani sabon aure ne, wani ga shi ga iyayensa an sallame su daga aiki. Da shi ma shi yake ɗan ƙoƙari ya taɓusa. To yanzu babu aiki. To irin wannan mutum ya zo ya nazarin irin waɗannan, ai ya ba su ai yafi.
Sai in halin ya kai halin da zai yi wa'innan abubuwa kuma zai je umrarsa ba tare da ya wani damu ba.
Shi ne wani zai ce, wani za su ce ai in mutum yana da hali ba zai zuwan shi umara ba zai hana ya yi kuma wancan aikin alkhairi.
To wannan ba laifi.
Wasu za su ce ai mafi yawa ma suna yin ɗin amma ba sa fitowa su faɗa su ce sun kaza sun taimaka.
To wanda yi alhamdulillah, wanda ƙarfinsa ya kai zai yi ɗin, tunda ba za a ce dole ya kowa ba. A zai yi iya gwargwadonsa, musamman a kewayen da yake maƙotansa wanda su ne aula da ‘'yan uwansa wanda sadar da zumunci ne kuma sadaka ne. To kaga wannan ba laifi ya sa ya yi musu kuma ya tafi. Amma inda ake gani ana rububun nan na tafiya, to wannan shine yake sa shakku a zuciyar mutane cewa anya ba gasan nan. Lokacin umaran nan kaga yadda ake rububi, musamman ta zo ƙarshe ka ji ana ninka kuɗin biza biyu uku.
An fi ma
Amma duk da haka wasu sai sun dai kutsa sun
an fi cika sosai a umara akan hajji.
Sai sun kutsa sun tafi. To sai ga me dalili? Dama wajibi ce sau ɗaya a rayuwa. Shaura mustahabi ce. In ka yi me kake nema ne? Gafara Ubangiji da shauransu. To da ciyarwar nan ma Allah Subhanahu wa ta'ala da addu'ar da bayan Allah za su yi maka. Amma kamar yadda muka faɗa, wanda yana da ƙarfin da zai yi waɗannan abubuwa kuma umra dama ba wani abu bace a tare da shi, wannan babu laifi.
To wani zai ce ba wajibi ba ne a kaina wancan aikin taimako. Shin idan na je ta karɓu ko ba ta karɓu ba? Duk da ya ce wancan ba wajibi ba.
Umran ma ai sau ɗaya ne wajibi. Amma me yasa dole sai na je duk shekara? Wani ma a shekara sai ya maimaita. Ita ma ba wajibi ba ce. Wajibinta ɗaya ne, sau ɗaya a rayuwar mutum. To ka je ka sauke ta wajibi, shaura mustahabbi ce. Sannan me ake nema a cikinta? Sallah ne da neman gafara Ubangiji wanda duk ta hanyar cewa ma duk za ka samu waɗannan abubuwa.
Za a je ɗakin Allah a cikin Baitullah a yi addu'a ta fi saurin karɓuwa.
Ai an gaya mana wasu, ai ba ita kaɗai ne gurin amsa addu'a ba. An gaya mana wasu lokuta ko da wasu wurare na amsa addu'a, musamman lokuta na amsa addu'a tsakanin kiran sallah da kiran sallah. Wal mustaghfirina bil ashar, ko ƙarshen dare sulusul lailil akhir, halin sajada. Duk waɗannan guraren amsa addu'a ne. Kana da me, kana da zaɓi kenan, kana da alternative. In baka samu wancan ba kana da wasu guraren. To kaga
To a nan cikin wuraren da wanne ne ya fi tabbaci ne? Za ka san mutane sai su ana ganin kamar in ka je can ya fi tabbacin
To ai tun daga nassi ya zo da su. Ai nassi ya zo da su.
Ya salam.
Tun da nassi ya zo da su kuma ai shikenan. Tabbas kuma wannan yana gurin Allah.
Ya danganta da
Yanayin tsarkakewarka da yanda ka bi ladaban addu'a din. Duk akwai ladaban addu'a.
Na'am.
Da to ya danganta ga yadda ka bi. Ta yiwu ka je can ma ba amsa ba. Saboda zuciyarka tana ta shagala da wani abu, ba duk ladaban na addu'a ma baka bi su ba.
Na'am.
Ta yiwu ka je ba amsa ma ba. Ta yiwu wannan da kai a ƙarshen dare, ko wanda kai tsakanin kiran sallah da kiran sallah minti 5 ma, Allah ya amsa ma.
Sai ka zo gida.
Saboda ka kiyaye lokuta da ladabai duk na addu'a.
salam.
Don haka abin ya danganta ga tsarkin zuciyar mutum da kiyaye duk ladaban da aka ce a kiyaye na wajen addu'a.
Ya salam. To Allah ya saka alkhairi malam, mun ɗan yi yawo cikin abun nan.
ɗan yawo.
Bari mu dawo a shekara ta 1982. Kusan shekara 43 kenan.
Haka ne.
A lokacin da ka yi ƙoƙarin zuwa hajji. A lokacin ma muna cewa gaskiya mu ba ma zo duniyan ba. Malam, ba mu labari. Ya aka yi a lokacin da ka nemi zuwa hajjin sannan kuma baka samu zuwa, me ya faru?
To, yana da kyau mu ɗan koma baya. Asali, da gwamnati ba ruwanta da shiga harkar tafiya hajji. Ma'ana babu hukumomi da ta tsayar su ne masu karɓar kuɗi da alhakin shiga jirgi da kaza da kaza da kaza a tafi aikin hajji.
Shirya. Na'am.
Galibi agent ne.
Kenan suna hakon duk lokacin ba sa nan.
Agent ne. Yawwa, agent ne Da ake da su a ƙasa. Misali nan Kano muna da su marigayi Allah ji kansa Alhaji Haruna Ɗan Kasim. Muna da su Alhaji Atiku Ƙofar Wambai da ire-irensu. To suna da duk wanda za su je hajji gurinsu za su zo nan. Da duk mutanen Adamawa, muna yara mutanen Borno, mutanen Adamawa, sannan ba Taraba ko? Ba Taraba a lokacin. Kawai a Gongola ne. To mutanen Gongola za mu ci. Su Yobe babu su, sai dai ka ce Borno State. Kuma no, East North ko?
Dun lokacin Ba a riga aka fitar da su ba.
East North da ake cewa gabacin wannan. Tun region dai irin region ɗin nan. To kaga wa'annan su suke ake zuwa gurinsu sai su karɓi kuɗin alhazai, sai su shirya wa alhazai yadda za su yi ainihin tafiya.
Yanki.
Amma gwamnati ta yarda da su. Akwai Alhaji Malam Nasidi. Shi ma yana daga cikin agent. Hatta irin masu wa'azin nan su suke ɗaukan su. Saboda su suke karɓar kuɗin alhazai. Don haka a cikin irin abubuwan da suke yi, sai su wannan. Za ga har suna da sarkin baƙi. Su waɗanda suka zo daga jihohin nan Adamawa, ba a ce Gongola zan ce, Borno, to nan kuma in kai magana tsakiyar Najeriya, a Plateau da Benue, to gurinsu za su zo su sauka, suna da gidaje da suke saukarsu. Za ga su suke musu abinci. Su suke musu abinci komai da komai. Saboda su gurinsu za su zo su biya, su kuma su za su je su biya masu jiragen sama.
Duka A nan Kano suke zuwa.
Duk wannan jihohin na arewa nan Kano suke zuwa. Kowane jihohin nan da mai masaukinsu, da agent ɗinsu, suna ce masa agent. Suna da agent ɗinsu. Kamar yadda na faɗa, Alhaji Haruna Kasim ya shahara sosai da wannan aiki. Alhaji Atiku, wanda shi muna kusa da shi. Don haka shi muna ganin baƙinsa, bare barin nan da gidajensu da ike saukarsu, da sarkin baƙi mai raba musu abinci. To shi za su biya a hannunsa, shi kuma ya je ya biya masu kamfanin jirgi.
Masu agent, eh.
Har dai alhazai su tafi. In suka dawo nan za su zo su yi kwanakinsu a nan kafin kowa ya koma ƙasarsu.
kowa ya koma garin shi.
To ana nan kuma hukuma sai ta shigo. To shi ne aka yi hukumar alhazai na jihohi da na tarayya da shauransu. To magana su NAHCON ɗin duk sai suka shigo. Waɗannan a shekarar da gwamnati ta sa hannu sosai a ciki, ita za ta karɓi kuɗi da kanta, sai aka ware ofis ofis na wakilan, misali na municipal, wanda har su Sharaɗan nan hannun duk municipal ne. Sannan tunda ba su Tarauni ba su abin nan. To sai aka ware ofishin wakilai. Kowane ɓangare akwai wakilin gabas, akwai wakilin yamma, akwai wakilin arewa. To duk mai son biyan alhazai sai wakilin hukuma alhazai sai ya je nan sai a biya.
Na kudu.
To amma kuma adadi ƙayyadadde ne. Adadin ƙayyadadde ne. To wannan wanda Allah ya sa ya je ya bi layi ya samu biya da wuri, alhamdulillah. Wanda kuma ko layi bai zo kansa ba aka ce adadi ya cika, to sai ga bai samu tafiya ba. Wannan shine ya jawo ire-irenmu mu a wannan shekara ba mu samu shigar da kuɗaɗenmu ba.
A lokacin kaman za ka kimanta a lokacin nawa?
A shekarar na ga kamar 7,000 ne aka ce za a biya. 7,000.
Naira 7,000.
Eh, 7,000.
Da kuɗin waye da masauki da waye duka gaba ɗaya.
Eh, duka, zuwa dawowa, Zuwa da dawowa. Nawa ne jirgin ƙasa? Allah na tuba, Lagos naira 50 ne.
Naira 50.
Naira 50 ne zuwa Lagos.
Ya Mustapha, ka san wannan lokacin? Eh.
A jirgi, eh. Daga ita an tashi zuwa wajen 80 nawa? Wajen 84. Shi ne kai naira 70 zuwa Lagos.
A lokacin ana ganin farashi ya tashi sosai.
A jirgin sama. Amma Luxurious naira 20 da Ne zuwa Lagos. Mun sha raka manyanmu.
Ya salam.
Sannan waye mai luxurious? A Bahaushe dai kawai Madugu Baƙon Wayya ne na masallacin Fage.
Gaba ɗaya.
Ne shi kaɗai ne mai luxurious. Sai wanda yana da ita su wani Alhaji Salisu Fage, su kuma ba su bai kai ba ta kai luxurious ba. Manya ne amma ba su kai luxurious ba. Don a sannan daga nan Kano naira 25 zuwa Lagos a luxurious ɗinsa.
Allah, yanzu ina ganin matasa yanzu ana ta tunani wai ya wancan lokacin yake da sauƙi haka. Amma malam, a nan alle ka zo za ka biya kuɗin, ba ka samu ka shigar da kuɗin ko a kana biya kaɗan kaɗan ne, kuɗin naka ba su kammala ba?
A ai biya ne za a yi lokaci ɗaya za a biya, sannan ba wani adashin gata.
Lokaci ɗaya.
Ai 'yan shekarun nan ne aka ɓullo da adashin gata. Samun su Jaiz ɗin da suka zo daga baya ɗin nan. Shi ne aka ɓullo da adashin gata, kana biya kaɗan kaɗan, ko kuma ita ma hukumar alhazai ta karɓa tana yi, za ka iya zuwa kafin a sanar sai ka ajiye wani abu. Har yanzu gashi suna yi. Kafin a sanar sai ka ajiye wani abu. In aka zo aka sanar sai ka cika. Sai ka cika. Har bana ma ai an yi. Suka ce a je a biya miliyan 8 ko? In ya so a ji ya nawa ne gwamnati za ta sanar.
Za ta sani, eh.
To ka gani ko? To sannan ne. Wannan baki ɗaya ne dama za ka je ka biya. To saboda abin da sauƙi a nan za ka samu wani mutum duk gidansa ma ya ɗiba ya tafi. Yara ƙanana ana tafiya da su.
Nan abun tambayan shine Afwan.
Kuma In ka to bismillah ne.
Abun tambaya nan shine naira 7 ko? Naira Naira ne, afwan, naira 7,000.
Dubu bakwai.
Shin tana da sauƙin samu kamar da ka faɗa ka ce mutum zai tattara family ɗin shi gaba ɗaya ya tafi da su, ko kuwa tana da wuyan samu wanda a cikin gida za a iya samun mutum ɗaya, mutum biyu masalan su tafi?
A gaskiya za ga kuɗi ne dai mai daraja dai za a ce gaskiya. Tunda sannan in ka auna shi da kuɗin waje, nawa ne dala ɗin? Dala ɗin nawa ce? Ko naira ɗaya ba ta kai ba. Don haka in ka ce in kai maganar 7,000, kana maganar dala wajen 9,000 ne.
Dala 9,000.
Wajen dala 9,000 ne a wannan lokaci.
Tarƙashi.
Saboda dalar nawa ce? Dalar naira 7, ai sile bakwai ko? Sile 7 da ɗan wani abu. Ta yi tsada sile 8. Ko kaga a naira ma sai ka samu canji. A naira ɗaya sai ka samu canjin kwabbai wajen 20 in ka ba da dala. Sai an ɗora ma da wani abu.
Lokacin kuɗin suna da ƙima da daraja sosai.
A da daraja da kuma ba kowa ne yake da su ba. Su ma dubu kazan nan ba kowa ne yake da su ba gaskiya. Sai dai wanda Allah ya hore. Amma akwai 'yan kasuwa manya-manya wanda suna da damar da za su iya biya.
So a lokacin za ka iya cewa
Kamar yadda na gaya ma wani ɗan malam, Allah ya hore musu za ga yawwa, kawai su ce a zo a tafi.
Da kullum masallaci duk adadin da suke
To kaga duk wannan.
Wani zai ce yanzu za ga yawan mahajjatan da suke zuwa sun fi na da.
Eh, za su fi.
Ko?
Za su fi, amma in ka ɗau shekarar lokacin Shagari farko, ai da yake abubuwa sun sauƙi kuma gwamnati ta ba da subsidy. To sai da alhazai sama da 100,000 Suka je daga Najeriya.
suka tafi.
To shine shekara mai zuwa sai aka rage.
Saboda
Sai aka rage. Shagari nawa ya zo? Kaga 79 zuwa 80. To sai aka je da yawa. To don haka kaga 81 duk an je da yawa. Don haka wajen 82 sai aka ƙayyade iya Don haka wannan ya jawo dole mutane da yawa ba samu Eh.
Adadin da ya kamata daga Najeriya. Kuma duk ba ku samu kuka tafi ba ciki.
Amma wajen 81 ɗin nan sama da mutum 100,000 suka je aikin hajji.
Ita a lokacin saboda gwamnatin musulmi ne shi yasa ya buɗe ma mutane musulmai masana.
Sun zuba kaman dai Aka saki abubuwan kamar sadaka dai misali. Kamar sadaka. Kafin sannan gwamnati ta shigo sosai, su na hakon ɗin waye duk an suna aiki domin kafin nan sannan duk tunda a can Jidda dole akwai wakili. Su Malam Mahmud Gumi su ne suka fara zama wakilan Hajji Annex. Wato ofis da yake kula da alhazai, saboda su can sun sa dole kowace ƙasa Ta zama akwai wakilinta da yake zai zama yana kula da alhazan wannan ƙasar, kuma yana ƙarƙashin embassy.
Na'am.
Yana ƙarƙashin ishrafin embassy ne. To haka suka, don haka akwai dai wakili na gwamnati a can wanda yake shine kaman mai kula da alhazai.
In sun je can.
In sun je can. Shi ne ke da alaƙa ta kama gidaje da shauransu.
Za mu zo mu duba idan alhazai suka je ɗin, ya ake karɓan su kuma wace kula ake samu, suke samu. Amma nan kafin mu je, a lokacin da ka ji cewa baka samu damar tafiya hajji ba, me ka ji a ranka?
Ba shakka mutum zai ji ba daɗi. Tunda ka yi shiri, ka yi niyya, kuma sannan matsayina ma ina ɗalibi, da ɗan dai shirin da zan yi dai. Cewa tunda ina da sha'awar na je, sakamakon dai mutum yana da ɗan sana'a dai da ba za a rasa ba mutum yana yi. To ka ga har Allah ya hore kai tanadinka kuma ka je ba ka samu, dole za ka ji ba daɗi.
Ka sassanar ma mutane cewa za ka je, ka san wani shi zai sanar, wani kuma zai bari sai dai.
A ni kawai a gida dai na ce Na nemi izini a gida na in biya ko kan biya. Kawai shi kenan. A gida na nema izini da na yi na iyaye. Tunda wataƙila sa iya ban shawara ne wani abun daban. Suka ce a in dai da dama a je a biya. Shi kenan.
A lokacin shekarunka nawa?
82 ko?
82, eh.
82, kaga kana maganar 20, 21 haka.
Kana da aure lokacin?
Ba aure. Ba aure ma. Ba aure.
Kana matashinka?
Eh mana.
A lokacin to matasa suna zuwa hajji ba aure?
Suna zuwa, har yara ƙanana da ana tafiya da su.
A yaro ƙarami shi za ka ce jan shi za a tafi da shi.
Ma'ana wanda suke 'yan matasa haka. Ai shi na gaya ma, sai ga wani ya kulle gida ma. Da shi da iyalin kaf. Don haka ba za a rasa ƙanana ba, za a rasa kuma 'yan matsakaita ba.
Yana nufin matashi wanda yana da sana'a kuma zai iya biya ma kanshi. A lokacin matasa suna zuwa sosai ba
Suna zuwa. Domin da ai sha'ani ne na dama da kuma inda mutum baligi ne mai hankali. To kaga ya zo zai biya, ba wani abu. Za a ba shi dama ya biya ya kama hanya.
Amma a lokacin ba ka yi tunanin cewa kuɗin da za ka tara bari ka ajiye su saboda ka yi aure?
Zai zo wannan, zai zo. Zai zo daga gaba.
Ka ce kai ma irin kama bari in wa'annan kuɗin da na tara bari in yi aure.
Ta priority.
Idan na yi aure sai in sake tara wasu in samu in tafi.
Ta priority, kowa da abin da ya fi sawa a gabansa. Kowa da abin da ya fi sawa a gabansa.
Ya salam.
Idan aka ga ni wannan shine a gabana dai.
Amma su a can gida da ka nemi shawararsu, ba su kama ka cewa ga kai shekarunka matashi baka da aure, ya kamata a ce ka tsaya ka aure sa'annan ka yi tunanin zuwa
Ai ka san Makka duk wanda ka ce za ka je Makka musamman naka zai ji daɗi.
Na'am.
Ce a gashi wani har zai tafi aikin hajji. Alhamdulillah, gwara ya je ai. Ka gani ko sun san aure kuma galibi a sannan ai galibi harkar manya ce. Ba kai galibi Yawwa, su galibi ko a ce dama za a haɗa ka da wance ko an riga an shiri.
Su ne za su ce. Ya salam. Ya salam.
Wani ma sai dai zo ya tara masa aure.
Ya ne kawai yi maka ne za a yi. Ba Sannan ba za a nemi.
Yawwa, yi ma za a yi. Wani ma an ce ya tafi, wani an tura shi yawon makaranta, in ya dawo sai zo ya tarar da mata an masa aure. Ka gani ko?
Ya salam.
To wani haka a sannan galibi matashi ba shi yake tunanin wai aure ba. A'a, a gida ake masa shiri. Wa shi zai aure, wa za a haɗa shi da ita da shauransu.
A haɗa mishi a kamishi.
Ba kawai shi.
Ba neman shawara ba komai.
A gidansu a ɗan masa ɗaki da ɗan abun nan, shi kenan ya zauna.
A gida.
Ba irin yanzu ba ne kowa ya ce shi sai ya yi gidan kansa. Baya so ya zauna da iyaye, baya so ya zauna da ƴan uwa.
Ba gani.
Na yi hira da wani bawan Allah. 'Yan shekarun baya muna gurin wata janaza a Rijiyar Lemo. Sai hira irin wannan ta aure ta faɗo. Yace yana makarantar sakandire. Ya dawo da rana da kekensa.
Sai ya sauka a kan keke ya shigo sauran gidansu. Mahaifinsa yana zaune a soro a kan kujera.
Ya salam.
Sai ya gaishe shi. Ya ce, "Ah, kun dawo ne? An taso?" Ya ce, "Ai, an taso." Zai miƙe sai ya ce, "To dakata." Sai ya ce, "Gobe matarka za ta tare."
Gobe za ta tare.
Gobe matarka za ta tare.
Ba wai a ce akwai wance ana son a haɗa ka da ita.
Ya ce, "Gobe matarka." Sai ce, "I." Sai ce, "Eh."
I, eh.
Ya ce, "Eh." Shikenan. Ya ce goben ta tare.
Allahu akbar.
Duk abin da ake yi ba a gaya masa ba. An gama shirin komai.
Kuma a lokacin za ga irin
Ya ce sai da muka shekara 25 Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar. Kuma za ga
Lafiya lafiya kuma ana zama.
To, bari dai mu ɗan fita kaɗan saboda sana da muhimmanci a nan. Ya kake kwatanta a lokacin idan iyaye suka zaɓa mutum da kuma na yanzu? Yani can kamar yadda ka faɗa za a ce kawai an yi maka. Nan kuma sai a yi ta tirka-tirka. Ni ne nike da haƙƙi in zaɓa ma kaina, a iyaye su ma kaza da sauransu.
Haka ne. To.
Sannan kuma da irin ladabi da biyayyan na 'ya'ya a da da na yanzu.
Ai galibi su iyaye suna duba gidan waye. Ya tarbiyyar gidan.
Na'am.
Alaƙarmu da su. Suna musu kyakkyawan zato. Saboda gidan wane ne, ko kuma a dama na san shi, ko kuma a sadar da zumunci. Ɗan 'yar abokina ce, ko ɗan abokina ne.
Aiwa.
Wani ma iyayen ne da kansu za su zo su ce, wane a haɗa shi da wance. Wannan mun sha gani attempt wannan An mana ba ɗaya ba biyu.
alaƙa ta zumunci da take.
Kawai da za a ce wane ga wance yarinya a haɗa shi, a haɗa ta da wane. To saboda wannan kyakkyawan zaton nasu da kuma biyayya irin ta da, an yadda iyaye ba za su yi zaɓi da ya dace kuma ba da banza suka yi ba. Sai ga an zauna kuma lafiya lau.
Kuma zaman ya albarka.
Miƙe. Sai ga koma wani abu ne ya taso, ana duban cewa wannan fa abun daga iyayenmu ne. Kaza, kaza, kaza ne. Sai ga abubuwa cikin sauƙi an maganin su. Amma yanzu a Facebook fa.
A Facebook.
Wani a ina ne? Twitter.
Facebook.
Da Twitter da ina ne?
Su TikTok.
Daga ina take, ya tarbiyyar gidansu, ya menene, shi ya yake. To duk fa. Wani fa tana ta tiƙar rawa ya ganta.
Wadda zan gani a TikTok tana rawa ta zama min mata masalan, ko ta zama min mata matsala ce?
Ai shi abin da ya sa aure ana son kunya da biyayya. To duk wanda ko mace a ce har za ta fito ta yi rawa, a ɗauke ta a watsa a duniya, ta san babanta zai gani, ƙanin babanta zai gani, malaminta zai gani, wani wanda take jin kunya zai gani, 'yan uwan uwa, 'yan uwan uba, amma bata damu ba. To miji da take ganin sa'anta ne, abokin karawarta ne fa. Ta yaya za ta ji wani kunyarsa? Ta yaya za ta ji nauyinsa? Sa'annan iyayensa wanda in ta raina matsayinsu misali, sai wani nauyinsu za ta ji. Ballantana zamani ya zo da uwa AIDS, AIDS ce. Alaƙaƙai ce.
Kenan
Wani yayin zamani da ya zo, wai za ta hana ta sakat. To kaga abin da ake buƙata a aure kunya da biyayya.
Kenan duk haɗuwa. Kenan irin yanzu abun nan da ake na bikin aure, a haɗu amarya da ango da iyayen amarya da ango a haɗu a wurin biki a yi rawa, yana kawo rashin kunya tsakanin abun.
Dole ne. Dole ne. Wanda ya kamata za ta ganta ma ta ɓuya. Eh? A ce ma ta zo da me ake yi. Gabanta fa za a kawo ta. Kanta a lulluɓe. Ta kasa ɗaga kanta ma a gabanta.
Ba ta ma iya haɗin.
Cewa ita ce yanzu matar ɗanta. Eh?
Ta kasa ɗaga idonta a gabanta ta kalle ta. To yanzu kuma ita ce gata gata ba mayafi, ta ci kwalliya, ta ɗame jikinta, ita ma uwar ango, kuma ita ma an fito da ita sun zo suna jera, ko ba su jera ba ta yi a gabanta ne. To kuma wane nauyinta za ta ji don ta ganta? To ka gan ba ta nauyinta ba, gobe ya za ta yi mata faɗa ta ce bar kaza, yi kaza, bar kaza, ta ɗau abun da muhimmanci. Dama me yake jawo a ji magana? Ai kana jin nauyin mutum kana ko kuma ta ganta tana wani abun da bai dace ba ta yi mata faɗa.
Kuma ta ji ta bi.
Ko tana jin shayin, a kada baba ta shigo. A da haka ne ko? A kan baba ta shigo ta ga abu kaza, abu kaza, ko ta ji kaza mun yi. To yanzu duk ta yi a gabanta. To me za ta rage mata ko?
To, Allah kyauta wannan maganan da muka yi akan ci Ratse ne.
Ratse ne.
Kuma mai fa'ida sosai.
Insha Allah.
Da haka Malam Alle, ka san so da yawan lokaci da ka ce baka sanar da cewa za ka je hajji ba lokacin da ka rasa. In mutum bai samu tafiyan ba, ai ana zuwa kamar a yi masa irin jaje da sauransu na rashin tafiya.
Gaskiya ne. Amma ba
A lokacin ya wannan abun yake a lokacin?
Eh to, da yawa ai ana za a je mutum rashin daɗi Makka. Kamar yanzu misali ma wani ya biya, ai wasu matsalolin suna zuwa. Sai zama wani ma ya biya wani ɓangare ko to amma kuma bai iya cika ragowa ba, irin ya biya adashin gata ɗin. Sai zama bai iya cikawa, kaga za a zo a yi ta masa jaje, Allah ana nuna jin tausayi, ko kuma a ya biya amma matsalar passport ko visa ko wani abu. Dole ana jajanta wa mutum ƙwarai da gaske. Musamman a ce hajjinsa ne na fari. Dole ne mutane za su tausaya masa sosai. Wannan guri mai muhimmanci, mai daraja, a ce zuwansa na farko kuma bai samu tafiya ba. To za a ga ba daɗi. To amma saboda da za a tafi rakiya ake sosai. Dangi za su zo a yi rakiya. In an dawo haka, shimfiɗa ake yi a gidan mutum.
A je a tarbo mutum.
A kwana inda ka ga dai kamar zaman makoki, kwana nawa ana zuwa gaisuwa, an dawo lafiya, an kaza, shi ma yana taya mutane murna. Ɗan abin da zai iya na ɗan carbi ne, ɗan Zamzam da bagaruwa da duk yana rarrabawa. To yanzu ne dai abin kamar ya zama jiki duk.
Ana raba haƙuran Makka, haƙori na Makka.
Shi zai sawo wannan, ai shi zai sawo. Ya je hajji kenan.
Ba zuwa da shi a raba.
Sai dai ya sawo shi. To kaga wajen dawowa ne wannan kafin mu ga an je aikin hajji kuma an dawo.
Tamam. Tai malam, a wace shekara ce ka samu daman zuwa hajji?
Hajjin farko mun yi ta farko farkon 90 kenan. Shekarar kafin dai a fara rigimar Saddam. Inda mun je makaranta 89 wajen ƙarshe ƙarshe wajen September. To a cikin shekarar 90 kuma muka yi hajji insha Allah.
Kenan ka samu daman zuwa jami'a a Madina a matsayin ɗalibi?
Ɗalibi. A wajen 89. To kuma in ka je dama shekarar farko duk za a ba ku dama, a ba ku takarda izini ta ku je ku yi aikin hajji. Saboda tun a wannan lokaci ba a son a ga wani ya tafi aikin hajji ba izini. Saboda ana duban yawan alhazai.
Alhazai, eh.
Saboda duk abubuwan da aka shirya musu na masauki, na kaiwa da kawowa ya zama a bisa adadin da ake zato ne. Don aka ce an bari kowa da kowa. To da
Wanda ma ya wanda sunan shi ma yake a rubuce, in aka bar abun buɗe sai ya zo ma ya rasa haƙƙin shi.
To ka gani sai ya rasa. Wannan ya sa a gaskiya ko ɗalibi ne zai nemi izini makaranta ta bashi, su kuma za su aika Ma sunayensu gurin hukumar da take kula da ayyukan hajji, sai a ba su tasrih, wato kamar permission cewa su je aikin hajji.
Sunaye. A wani zai ce tun da
Kuma jami'a da kanta ma takan shirya ta yi irin waɗannan abubuwa.
Wani zai ce ka zo Saudiya kana Madina, ai dama ta samu kana zuwa kawai ka je ka yi umara ko ka je ka yi hajji. Ba ku je da wannan zumuɗin ba?
Dole ne za a je da wannan zumuɗin, amma komai su da tsari. Umuran ma ana tsarawa. Ɗalibai da suka zo sababbi, to ana shirya musu zuwa umra. Su za su ɗau nauyin ku, ku je. Akwai masauki, suna da masauki, akwai makarantar Darul Hadith Makkiya. To a nan ne masauki yake. Ya zaman da za ku yi ɗan kwana 2, 3 ne. Dama a weekend ake zuwa. Kaman daga Laraba ake rufe karatu. Alhamis, Juma'a wancan lokaci kenan. Ba yanzu da aka dawo Juma'a Asabar ba.
Juma'a Asabar, eh.
To kaga sai ku tafi tun ran Laraba da yamma, ku wayi gari a can, ku wayi gari Juma'a sai ku dawo. Masauki da abinci da komai. Amma ɗalibai kuma su da kansu sukan je. Kuma in ka ce za ka je, ana baka izini, sai ka tafi.
Izini. Sai ka ɗauki nauyin
Sai ka tafi. Domin a ƙa'ida in aka ganka a can ba izini, kenan wani yawo ne ya kawo ka. To har ma a immigration sa iya kama mutum. Sai su kama shi a matsayin mai laifi ne, sai a dawo da shi Madina. To amma Allah yana kiyayewa dai, ba a fiye samun irin wannan ba.
A ganin cewa kai ɗalibi ne, kana da kati, ID card masalan.
Ina wannan bai isa ba.
Baya Ba zai ishe ka ba?
Dole sai ka samu takarda ta musamman. Su ƙa'ida iya garin da aka baka ne gurin zamanka. Ba a so a ganka a wani gari daban, wata jiha daban, sai da me? Sai da izini. Saboda kowace jiha tana da immigration. In za ka fita daga wannan, suna son su ga takardar izini cewa ga dalilin da za ka fita daga jihar da aka baka dama ka zauna.
Izini. Ka zauna.
To in ka je baka da wannan, suna da dama su dawo da kai.
Kenan in kai ɗalibi ne,
Kuma Allah ya taimake ka sun ƙyale ka, shi kenan.
In kai ɗalibi ne, zaman ka Madina masalan.
Madina, to ka zauna a Madina. Za ni Makka.
Ba zai ka je Riyadu ba, ba je ka
Ba ina ba za ka Makka ma da yake gidan kowa ne. Kaga Makka dai ta kowa ce. To ya kamata kana da me? Kana da izini cewa an baka takarda daga jami'a. Akwai wanda suke aiki tare da immigration a cikin makaranta. To wurinsu za ka je. Ɓangare ne guda na kula da ɗalibai. Akwai ɓangaren kula da ɗalibai. To wani ɓangare daga ciki su ne waɗannan masu ba da izinin. To su kuma suna aiki tare da immigration ne. To sai su baka izini ka tafi Makka. Baka izini ka je. Mun taɓa zuwa za mu shiga Makka. Muka tafi da kayan inda ka ga wannan mai asake da komai da komai. Suka tare mu. Jidda muka nema izini a bamu. Aka rubuta mana Jidda. Wai mu muna ganin weekend ne.
Za ku je Jidda,
Na haka muka shiga ta gida da riguna masu asake. Da abun nan.
Bari mu
Muna zuwa da motar ɗaya daga cikinmu yana da mota, shi ya tuƙa. Amma muna zuwa mashigar Makka suka tare mu. Musamman kishi ya kama su, ga wasu da kaya na gidan na ƙasarsu, har ma tuƙa mota suke. To shine ina za ku, ina izini muka nuna, suka ce ai Jidda aka nuna. Da haka ba ku da dama shi. Suka riƙe takardar nan. Muka yi, muka yi, suka ce wallahi za su sa mu a mota su mai motar su ta su mai da mu Madina a matsayin masu laifi.
Ta Asakir.
In an mai da kai a matsayin mai laifi ne. Muka ce to Allah ya ba da haƙuri. Amma takardun mu muka juya.
Aka yi Jidda.
Muka yi Jidda. To haka su suna da wannan doka.
Ta malam, bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Tunda can da baka samu dama, yanzu kana ganin da ka samu zuwa Madina a matsayin ka ɗalibi. Shin ka ji cewa khalas shi kenan yanzu daman hajji ta zo, sannan me ka ji a lokacin?
A farin ciki sosai. Da mutum ma ya taɓa attempt da kuɗinsa ma. Ya taɓa ƙoƙari da kuɗinsa bai samu ba, yanzu kuma Allah ya kawo. Gashi a hankali kwance ba wani abu. Da haka kuma, da haka farin ciki ne sosai. Muka taho da dama mun taho da shirin muna gamawa sai gida. Da haka da kayanmu da komai muka taho. To muka taho muka yi masauki a nan, muka ajiye kaya kuma muka haɗu da wasu ɗaliban da suka taho daga wasu, har da wanda suka taho daga Riyadh a wannan lokacin. Sun zo su ma aikin hajji. To duk muka haɗu da su, muka yi group dai, muka yi hajji tare. Sannan ba a damuwa da cewa ku ba alhazan jiha kaza ba ne, ba za ku shiga haima kaza ba. Wanda suke baƙi ma suna zuwa su shiga haimomin alhazai. Da haka irin wannan muka tafi inda haimomin Kano suke, muka je muka shiga ciki muka zauna. Amma yanzu ka ga duk
Kowane sai da
wanda ake kira Abin nan santa, yana da alhazansa kuma yana da gurin zamansu. Haka in ya ganka kai baƙo zai ce me ya kawo ka nan? Abincin da za a bashi kuma ana ciyarwa yanzu.
Ba ka da wuri a nan.
Abincin da za a ba su ƙayyadadde ne. Ya san yawan alhazansa, in ya zo iya su zai raba. Don haka ku da za ku zo baƙi ba kwa cikin wanda za a raba.
Ba kwa cikin lissafi.
To don haka a wancan lokacin da sauƙi. Don haka ko ina kuka samu sai ku shiga. Sai ku shiga cikin haimomi na alhazai, musamman ku ɗalibai kuna da ɗan ana ganin darajar ku.
Sannan kuna da gata a matsayinku na ɗalibai daga Madina da sauransu.
Matsa ɗalibai. Aƙalla jama'a dai za a ce wannan ɗalibai ne, za a haɗe da na gida. Wani ma dama da kun san wasu za su zo, to da kun je sai ku zauna tare da su. Sai ku zauna ku duk ku yi abubuwan ku.
Tai Malam
Sannan ba rabon kayan abinci ba komai, kowa shi yake tanadar abubuwansa. In ka ga wani abinci daban to sai dai sadaka. To kuma a lokacin ka ga yanayin hajjin ma, za ka ga duk sannan dai da yawa ci gaba ma bai samu ba. Za ka ga ci gaba da yawa bai samu ba. Tun daga airport har zuwa Makka har Madina, duk abubuwa da dama ba kamar yadda suke ba ne yanzu. Da dai wataƙila daga baya mu tattauna su.
Sun canza. Tayyib, dole ne duk wanda zai tafi Saudiya, musamman ya san tashinka na farko da za ka yi zuwa can, ko shi ne farkon shiganka jirgi ko a ka taɓa hawa jirgi a cikin tafiyarka ta jihohin Najeriya, ko a wannan da ka hau ɗin shi ne na farko?
Eh, gaskiya wannan shine na farko.
Ya ka ji?
Tun da ban taɓa hawa jirgi ba sai wannan. Ba shakka shine hawa na farko kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma abin da da mutum yana fatan cewa wata rana ta zo ya samu, sai kuma gashi Allah ya kawo, to kaga zai murna, zai farin ciki. Wasu abubuwan da za ka dinga ganin su baƙi, tun daga gurin immigration da gurin custom da SS ɗin nan da shauransu, duk sanda akwai su. Sai dai kawai ci gaba ne babu sosai kamar na yanzu. To dole mutum zai murna, zai farin ciki. Gashi kuma aka zo aka haɗu aka dace, dama mun tafi da wanda su sun ɗan je sun zauna a wannan lokacin. Za su koma hutu, da kuma aka rankaya aka tafi da su. To kaga wani abubuwan za su gaya ma. Za su gaya ma cewa ga yanayin yadda tafiya take da shauransu. To sai ka ga wasu abubuwan sun ɗan zo ma da sauƙi saboda ka riga ka ji labari, amma bayani ya ake gudanar da su.
An baka labari.
To wannan shine ɗan sauƙin da aka samu.
Ba ka ji irin tsoro haka da ka hau jirgi ba? Za a ce wai idan ka hau jirgi a za ka ji wani ya yi
Eh, kunne dole ne kunne yana toshewa haka. A da akwai wannan da wajen tashi za ka ji ka daban ne. Ba da musamman dai sai an koya ma ya za ka sa belt, ya za ka zauna sosai da shauran abubuwa irin waɗannan.
Wajen sauka.
Wannan shine zai ɗan bayanin da aka yi wa mutum kafin ya shiga, To shi zai ɗan rage jin wani abu na tsoro ko na fargaba.
Shi zai rage maka.
Amma musamman jirgi in ya tashi kuma kaga zai wata kwana haka. To wannan kwanan nan da zai sai ga wasu ma ihu, kamar mata sun yi wani ihu haka.
Tai Malam, bari yanzu mu je kai tsaye mu ji farkon aikinka da za ka yi na hajji. Na san maybe ko ka yi umara kafin ka hajji ko a irin dai masalan tun da kun je lokacin hajji kuka je ko a kafin lokacin hajji kuka je.
Kamar yadda na faɗa, su jami'a sukan shirya umra ga sababbin ɗalibai. Kuma da malami za a haɗa ku wanda zai muku bayanin ya ake umra. Sa'annan da shi za ku tafi ku yi umran nan, yana jagorantar ku. Don haka mun yi umra kafin wannan lokaci. Don haka mun ga ina ake ɗaukan ihrami. In ana tafe su talbiya ɗin nan duk mun gani yadda ake yi kuma mun yi. An shiga Makka, a je masauki a ajiye kaya kamar yadda Alhaji shi ma za a fara kai shi ya sauke kaya. Sannan ya je ɗawafi to kuma da jagoranci ma na malami babba da aka haɗo ku da shi. Wanda duk yana tafe da ku, yana daɗa muku bayani, yana daɗa nuna muku. To don haka da aka zo aikin hajji Sai abin ya zama da ɗan sauƙi.
Da sauƙi.
Tunda ka yi umra ka gani.
Taib. Zuwanka masallacin harami na Makka, ganinka da kai na farko, me ka ji? Sannan kuma wani irin abu ka yi a wannan lokaci wanda kusan shi ne za a ce karon farko da ka ga Ka'aba, ka ga harami da sauransu? Amma ina ganin kafin ka ba da wannan ansa, za mu rufe wannan shiri insha Allah, sai karo na gaba inda za mu sake dawowa sai mu ci gaba da tattaunawa.
Insha Allah.
‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a nan muka ɗan dakata saboda yanayin kar mu tsawwala wa mutane, kar mu ci gaba da su awa 2, awa 3, amma za mu ɗan yanke muku su saboda mu yi muku awa ɗai-ɗai. Don masu kallon talabijin suna ta kuka suna cewa ana kai su tsakiyar dare sosai. Da haka za mu yi awa 1. Insha Allahu karo na gaba za mu ci gaba da tattaunawa akan labarun hajji tare da babban baƙonmu Dr. Khidir Bashir, inda za mu sake dawo muku. Da haka muna sake jaddada tunatar da ku cewa wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast Hausa za ku iya bibiyansa a shafinmu na YouTube da sunan Rumfar Afirka Podcast ko kuma AD Plus Hausa. A kuma idan sauraro kawai kake so za ka yi, akwai Spotify, akwai Castbox, akwai Apple Podcast, akwai YouTube Podcast ko kuma YouTube Music. Duk da inda ka shiga a wannan manhajojin ka rubuta Rumfar Afirka Podcast ko kuma AD Plus Hausa, zai zo maka ka zaɓi manhajar da take so, wadda kake so, wadda ta fi maka sauƙi saboda ka saurari shirin a cikin tsanake a duk lokacin da kake so da kuma kowane yanayi kake ciki za ka iya sauraron wannan shiri. Haka kuma wannan shiri za ka iya sauraron shi a Salama Africa Radio wanda suke cikin birnin Kano da kuma kallon shi a tashar mu ta Africa TV 3. Ni da na shirya na gabatar a madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku, Sani Musa Magawa take cewa kusance lafiya sai wata haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka. Jazakumullah khair.
Mubarak. Insha Allah.
Shukran jazilan. Alhamdulillah.